Manzo Allah sallallahu alaihi lokacin ainihin khalifofin shi ba zai iya zama ainihin shari'a ba ne ba bayan shi. Irin maulidi da sauransu, wannan duka bid'o'i ne wanda yake ainihin manzo Allah sallallahu alaihi bai yi su ba kuma bai umarni da su ba. Haka nan ainihin sahabban shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar duniya ba sai da Allah subhanahu wa ta'ala ya cika addini tab, sai da addini ya zama ainihin ya cika tab, babu wani abu wanda ya rage a cikin ainihin addini. Allah subhanahu wa ta'ala ya gai wannan, ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, yau na cika muku addininku. Kenan uwa, addini ya riga ya cika tab tun lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu yi ƙoƙari mu san sunnar shi domin ainihin mu yi riko da ita. Hakanan kuma mu yi taka tsantsan game da haɗawa ga cikin ainihin bid'o'i kala-kala, mu yi taka tsantsan. Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu daga cikin bayin shi nagari wanda suke suna riko da ainihin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sosai sosai a cikin kowane hali. Allah ya mana tsari da kariya game da ainihin mu haɗa cikin bid'o'i na maulidi da sauransu. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu. Allah ya samu daga cikin bayin shi nagari wanda suke suna sauraron ainihin magana tare da aiki da mafi kyau daga ciki. Inda muka yi daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa da gare mu. Inda muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Ina roƙo ga Allah subhanahu wa ta'ala, marigaya daga cikin musulmai, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe musu, Allah ya ji kansu, Allah ya sa su huta. Mu kuma da muka rage, Allah subhanahu wa ta'ala ya raya mu rayuwa ta musulunci, Allah ya kashe muna masu imani, Allah ya sa mutuwa ta zama hutu a gare mu. Musulmi da ke cikin wahalhalu kala-kala, da ke cikin bashi da matsi da talauci, Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye. Allah shine mai yaye damuwa. Allah ya tabbatar da mu akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana tsari da kariya game da bid'a da sakin hanya. Allah subhanahu wa ta'ala ya biya mana dukkanin bukatunmu duniya da lahira. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.